Ni dai a fahimta na, a irin wannan siyasa ta yanzu malamai kar su shiga. Na yi wannan bayani da azumi. Domin za a ce su shiga su gyara ne, amma sai muka gane siyasa ma ɓata su take yi, su kansu in ɓata su take yi. To tunda kai da za ka yi gyara an ɓata ka, kuma wani gyara za ka yi? Ba gyaran da za ka yi. Hanya shugabanci a da malamai su suke shugabanci, amma ba ta wannan hanyar ba. Ba ta wannan hanyar. Sai ka nema, sai ka ba da kuɗi, sai ka nemo 'yan iska suna bin ka a baya, sai ka yi zage-zage da baƙaƙen maganganu. Duk wasu abubuwa da suke da na haramun ne, duk sai an zo ana yi da kai. A ƙarshe ma ka je ka shiga coci inda ake cewa Allah uku, Allah uku fa zagin Allah ne. Ka je ka yi mu'amala da su kamar ma ka yarda da abin da suke. Ka yarda. Wannan wani irin abu ne inda ake cewa Allah yana da ɗa, Allah uku ne. To menene wannan? Zaka ce ai misali yanzu ka ce ai hanya ce ta gyara, saboda haka idan duk da akwai matsaloli amma a can gaba kai kana da kyakkyawan manufa. To musulunci babu wannan. Alghayatu la tubarriru alwasila. Gaya abinda kake da manufa da shi na can gaba mai kyau bai zai kuɓutar da kai daga abin da kai na shari'a ba. Ba za ka je gidan giya ka je kana wasa da dariya da yan giya, kana dan kurban giya, ka ce wai za ka musu wa'azi su shiga musulunci ba. Allah bai zai ƙyale ka ba, kuma ba za ka iya ba ma. In ka riga ka narke a ciki, ka narke. Shi yasa muka ce a bar malamai su zama masu wa'azi. In 'yan siyasan ko shugabannin suka yi ba daidai ba, malamai su musu faɗa. Ya zama malamai suna da me? Suna da ainihin kurjini a idonsu. Na kawo misali na Imam Ahmad lokacin Haruna Rashid yana shugabanci, sai zo ya sa mutanensa a rana masu masa rubutu, sai yana bayani suna rubuta yana yi. Imam Ahmad ya zo wucewa, ransa ya ɓaci. Malami ne na wannan zamani, shi ne babban malami. Bayan an gama sai ya dawo, bai zo ya masa katsalandan a cikin aikinsa ko ya zubar masa da mutunci ba a cikin talakawansa ba. Sai da ya bari aka gama sai ya zo ya masa sallama. Aka ce Abu Abdullahi yana sallama, Imam Ahmad. Sai ya fito ya ce lafiya, lafiya ne? Ya ce ba lafiya ba, lafiya ba. Ɗazun na zo na wuce, mutanenka ka ajiye su a rana, kana musu shifta, kana musu imla'i, kana gaya musu abu suna rubutawa, kai kana inuwa, su kuma suna rana. Ya ce ka ɓata mini rai, daga yau kar ka sake yin wannan abu. Ya masa faɗa, ya juya ya tafi, ya ce bai sake. Shugaba na wannan. To da Allah yanzu ka zo ka shiga siyasan nan a yanda take ɗin nan, ka zo ka ce za ka yi wani faɗa, ba za ka yi ba. Sannan idan malamai su suka rage da kima a cikin al'umma, saboda Allah ya ce, annabi ya ce, su magada annaba ne. Idan mutuncin su ya zube, don Allah me rage? Ce duniya tana zagin ka, wannan ya zage ka nan, wannan ya zubar maka da mutunci a nan, wannan, to me za ka samu? Kuma ba za ka iya gyarawa ba. Shari'ar musulunci za ka yi ne? Za ka iya shari'a da Qur'ani ne ka samu? Menene? Wai kana ganin wai za ka yi wani gyara? Kuma galibi duk mai neman shugabanci ba maganan aljihunsa ne, ba gyara wani galibi. Ina tabbatar maka masu bin kan su ma suna neman duniya ne galibi, ba magana. Amma kuma kamar yadda muka faɗa, a 'yan siyasan namu ko 'yan bokon namu, na Allah baya karewa. Akwai mutanen kirki, akwai masu gaskiya wanda ba sa barnan, a goya musu baya su yi. Idan aka zage su, bai shafi malanta ba. In wani abu suka yi na kuskure a matsayin su na 'yan siyasa ne suka, sai kaga abu ma bai zai yawo sosai ba. Wani abu ma za su yi shi ba a san ma sun yi shi ba. Amma yau malami yana yin abu kiris, duniya sai ta ɗauka, duniya ta ɗauka. So ba za ka abin nan ba, za ka zo ka zudda mutunci saboda wani abu na shugabanci na duniya. Su wayannan da suke din, Allah ya gyara mana su. Ubangiji ta'ala ya ba su ikon yin adalci, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda yake na gari ne, muna ba da goyon baya ya zo ya yi ko nema yi, amma ba ma ba da goyon bayan jagororin addini su zama waɗanda wasu 'yan iska za su zo suna zagi, suna walakanta su, ko kuma su kauce hanya. Abin da kai wa'azi a kansa haramun ne, kai kuka, ka zo yanzu a ce kai ne kake, ko ana yi a gaban ka, daɗi ma kake ji, kana jin daɗi ana yi a gaban ka, ka ɗauke shi ba abun damuwa ba. Wannan abun tashi hankali ne a addinance. Allah ya sauke.